Duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta Suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta Amanar Rasulu, ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce, to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a nema dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce, ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce, wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me Suratul Fatiha. Ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzan Allah, sai manzan Allah ya ce, wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka? To ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga Suratul Fatiha ɗin nan,